Kake magana, a gabansu aka kyakketa masallacin aka siyar. Wasu ma suna daga cikin waɗanda aka ba su allocation na waɗannan guraren. Suka siyar, suka zuba kuɗin su a aljihu. Sun san da cewa ɗakin Allah ne. Ba su yi magana a wannan lokacin, sun yi wa'azi akan cewa abin nan da ake yi ba daidai ba ne. Amma saboda me? Saboda suna ganin suna biyan bukatunsu a cikin gwamnati, suka ja baki suka shi. To malamin da yana ganin ana yin barna bai iya magana bai ja baki ya shiru. Lokacin da kuma ake yin gyara, yana da bakin da zai zo yi magana?
To fa, mai sauraro, sai ka gyara zama domin sauraron cikakken jawabin shehin malamin, inda ya ce, "Ni yanzu a jihar Kano ban ga wasu manya ba," in ji Dr. Askiya Sheikh Malam Nasir Kabara. Duba da kowane ɓangare Ganduje ya lalata shi, ba su ce masa komai ba. Gidan malamai, gidan masarauta da kuma gidan 'yan kasuwa duk ya lalata komai da komai. Amma babu wani malami da ya iya fitowa ya ƙalubalanci Gandujen bisa wannan abin, sai dai goyon bayan Gandujen ma da wasu daga cikin malamai suka dinga yi. Sheikh Askiya ya ƙara da cewa, ko kuma mu ce ya ƙalubalanti malamai kan cewar lokacin da ake yin ɓarna ba su ce komai ba, yanzu kuma da ake yin gyara me ya kamata su ce? Wannan tambaya ce mai sauraro ya makota ga malamai da kuma 'yan jihar Kano baki ɗaya. Amma bara mu barka da Sheikh Askiya Malam Nasir Kabaran domin ka ji jawabi daga bakinsa. A yi sauraro lafiya.
Manya dai ai ce manya ai ƙunshi ne.
A to ani Ni yanzu a jihar Kano ban ga manya.
Kai ma za a iya roƙon ka kana ce.
Idan kuma da akwai su, a gaya musu waye su. A gaya mutum ɗaya wanda za ka ɗauke shi ka kalle shi ka ce wannan babba ne a jihar Kano. Ina wannan ƙalubalen, inda akwai shi a fito a gaya shi.
Gida uku ne ka. Malanta.
Na'am.
Kasuwa.
Na'am.
Da kuma wani ɗaya ne ma wala kafin sani.
A ka je karasa.
Ka san ɗaya wala.
Wanne ne
shi? Yi ne ko? Gashi akwai malanta, akwai kasuwa ko?
Da kuma To.
Da kuma sarauta. Gida uku ne.
To waɗannan ɓangarorin da kake magana a kansu gaba ɗaya, mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Mu ɗauki ɓangaren malanta. A jihar Kano babu ɓangaren da a yanzu ƙimarsa da darajarsa ta zube ma irin ɓangaren malanta. Domin Ganduje ya shiga ɓangaren addini, ya shiga gidaddajin malamai, ya shiga ɓangarorin addini, ya haɗa husuma, ya kacaccala gidaddajin malamai, ya tozarta su, ya wulaƙanta su, ya zubar da ƙimarsu da darajarsu da kwarjininsu. Kuma abin takaici, an sami malaman da suka dakata tasa, suka daɓa wa cikinsu wuƙa. A daidai lokacin da ya kamata su taka masa birki, da ya zo da wannan ajandar tasa ta siyasa ta wulaƙanta wasu malaman da yake ganin ba su yi shi ba a siyasance, sai kuma aka yi rashin sa'a aka samu wasu malamai suka mara masa baya don cimma muradinsa. To a yau Ganduje ya lalata harkar addini, ya lalata harka ta ilimi, ya ɓalɓalta gidaddajin malamai. Babu wani gida yanzu na malamai da yake da daraja da kima a idon al'umma. Domin me? Ba gidan da ya wuce yanzu a yi masa duk irin wulaƙancin da aka ga dama. Babu malamin da ya wuce yanzu a yi masa tozartar da aka yi so a siyasance. Ba ma a jihar Kano ba, wannan matsalar yanzu ta fantsama a Najeriya baki ɗaya. Kuma waye asalinta? Waye kunna mata wuta? Ganduje ne. Saboda biyan wata buƙatarsa ta siyasa, ya zama yanzu gaba ɗaya an biyo wata hanya wacce tsarin addinin musulunci da tsari na ilimi ya shiga wani yanayi na haisa baisa. Domin yau za ka ji an kama wancan malami a siyasance, gobe ka ji an kama wancan, Jibi ka ji an kama wancan. Ya zama yanzu abin ya zama duk wani wanda aka kama masa malami, to su ma kuma ɗaya ɓangaren da suka sa aka kama malamin, su ma za su je saka a kama wancan a wulaƙanta shi. To kaga yanzu darajar malamai ta zube, ƙimar su ta watse. Na ɗaya kenan. Na biyu, malaman da kake magana, a gabansu aka kyakketa masallacin aka siyar. Wasu ma suna daga cikin waɗanda aka ba su allocation na waɗannan guraren, suka siyar, suka zuba kuɗin su a aljihu. Sun san da cewa ɗakin Allah ne. Ba su yi magana a wannan lokacin, sun yi wa'azi akan cewa abin nan da ake yi ba daidai ba ne. Amma saboda me? Saboda suna ganin suna biyan bukatunsu a cikin gwamnati, suka ja baki suka shi. To malamin da yana ganin ana yin barna bai iya magana bai ja baki ya shi. Lokacin da kuma ake yin gyara, yana da bakin da zai zo yi magana? Tambaya nake gabatar.
A to ai ma ai ni ka san ba malami ba ne ko malami.
To wannan amsar ya kamata jama'ar Kano su ba kansu ita.
To wannan kenan. Mai sauraro, ka saurari tsokaci daga bakin Shek kuma Dakta Askiya Malam Nasir Kabara, wanda babban malami ne a ɓangaren Ƙadiriya kuma ɗa ne ga shehin malami Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Mai sauraro, Sheikh Askiya ya fito ya ƙalubalanci malaman jihar Kano baki ɗaya bisa wani kuskure da suka afka a zamanin mulkin Abdullahi Umar Ganduje, inda a yau yake ƙalubalantar su akan lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito yake ɓarna, babu wani malami da ya hau mambari ko kuma ya taka masa birki dangane da irin abin da yake yi. Wato babu wani malami dai da ya ƙalubalance shi a cewar Dr. Askiyan. Lokacin da ya dinga ɓarnarsa, kowa zira ido ya yi, ɓangaren malamai, ɓangaren masarauta da ɓangaren 'yan kasuwa shiru aka yi aka zira masa ido. Sai dai Askiyan ya ƙara jawabi dangane da ɓangaren malamai, inda yake batu akan cewar shi Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya lalata ilahirin ɓangaren malanta, domin an sami wasu daga cikin malamai sun goyi bayansa a cikin ɓarnar da yake yi, sai dai kuma wasu daga ciki ba su goyi bayansa ba. A irin haka ne Sheikh Askiyan ya ce babu wani malami da ya fito ya tankawa Abdullahi Umar Gandujen ko kuma ya yi mai jawabi akan ɓarnar da yake yi, babu wanda ya ƙalubalance shi. Don haka a yanzu dan an fito ana gyara ɓarnar da aka yi, bai kamata a ce wani malami ya fito ya magana ba akan gyaran ɓarnar da lokacin da aka yi ta suka zuba ido suka yi shiru, cewar Dr. Sheikh Askiya Nasir Kabara. To mai sauraro, ka saurari jawabi kenan, ko kuma mu ce ɗan takaitaccen bidiyo daga bakin Sheikh kuma Dr. Askiya Nasir Kabara, wanda ɗan gidan Malam Nasir Kabara ne ya yi wannan ɗan gajeren bidiyon da kuma tsokaci akan malamai da kuma gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje da ta gabata. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, sai mun ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.